Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So, a wannan bidiyo namu insha Allahu akan wannan sabuwar exchanger ɗin ne mai suna New Xcoin, wadda da kayi rijista za su baka dala 7.7. So shine na ce ya dace na yi bidiyo a kai saboda waɗanda ba su gane yadda za su yi rijista ba, so sai su shiga wannan bidiyo sai su ga yadda za su yi rijista. So da fari, idan sabo ne kai a wannan channel tamu mai albarka, ko kuma ka daɗe amma baka samu kai mana subscribing ba, so ka daure kai mana subscribing, sannan ka taɓa ƙararrawa domin samun sababbin videos ɗinmu, sannan kai mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. So a nan za ku ga ga balance ɗina, za ku ga ina da dala 7.7 wanda za ku ganta a nan a spot. So za ku ga a TON suke bada ita. So za ku ga a nan home, za ku ga sun rubuta mana ita in USDT. So amma in muka shiga wajen spot ɗin, za ku ga TON ne. So za ku ga 1.2 TON ne, shine wanda suke ba wa mutum da ka yi rijista da wannan sabuwar exchanger. So za ku gan shi a nan gefe, a ga rubutun ne ƙananu. So kun ga inda aka rubuta TON ɗin nan. So wannan TON ɗin shine na 1.2, shine adadin dala 7.7 wanda ko kai yanzu idan ka je kai rijista za su baka shi, kuma in dai kai KYC za ka iya cirewa. So ni ma yanzu tunda ban yi KYC na bai gama zama complete ba, so shi isa ban cire ba, amma zan iya converting ɗinta ta koma USDT. Kamar yadda kuke gani, na shiga wajen exchange. So bari ku ga na ɗauko TON ɗin. So ga list ɗin coins ɗin, za ku ga akwai TON a nan gurin, ga TON nan na taɓa shi. So a ƙasa daman USDT ne. So kun gani 1.2131 ɗin nan shine na TON ɗin nan, shine zai zama 7.7 USDT. So gashi nan na yi converting ɗinsa successful, ya koma 7.6 USDT. So kun ga na riga na yi converting, yanzu ya koma USDT. To anytime in na ga dama zan iya cirewa, kuma zan iya converting, zan iya siyan wani coins ɗin da duk abin da nake son yi. Kawai withdraw ne, ba zan yi ba sai na gama KYC. So kowa in ya shiga za su bashi. So a nan za ku ga a maimakon TON, kun ga ya dawo USDT, tunda na riga na yi converting na wannan coins ɗin ya dawo USDT. So yanzu abin da ya rage, ga wajen withdraw nan. So kun ga KYC na bai zama completed ba, so shi isa ba zan iya withdraw ba. So yanzu bari na shiga na nuna muku yadda ake rijista. Idan ka je ka kwafo link ɗin da zan ajiye maka a description, kana buɗewa ka shiga zai kawo ka kamar haka. In ka shiga ta browser kawai sai ka taɓa I see bayan ka gama karanta wannan congratulation waye da waye. Sai nan gurin shi ma in ya kawo ka, shi ma sai ka taɓa I see. Za ka iya tsayawa ka karanta ka ga duk abubuwan da suke yi ne na welcoming da sauran dai abubuwa nasu, wanda ga shi nan za ku ga suna da percentage na trading da kuma abubuwa dai da yawa. Sannan kai KYC shine za ka iya withdraw. So duk abin da suka sanar kenan. So in ya kawo ka nan, tunda bamu da account, wannan kun ga sabon account ne. So a nan ƙasa za ka iya taɓawa ta wajen asset ɗin nan ko kuma ka taɓa ta wajen profile. To kowanne ka taɓa zai kai ka inda za ka yi register, tunda kun ga bamu da register. So gashi nan na taɓa wajen asset, kun ga ya nuna min na register. So bari mu taɓa wajen sign up, tunda sabuwar register za mu yi. Gashi nan na taɓa sign up. So a nan gurin za mu zaɓi email. So gashi nan na taɓa email saboda register da email ɗin ya fi sauƙi. So za mu sa email ɗinmu a nan, za mu sa password ɗinmu a nan, sai mu maimaita password ɗinmu a nan. Nan kuma invitation code ne, in ka sa link ɗin za ka ga ya fito, sai ka bar shi kawai, sai ka taɓa register. So yanzu zan shigar da bayanan nan kawai sai na taɓa register kamar yadda kuke gani. Gashi nan na shigar da su, na taɓa register. Ok, akwai wajen agree ɗin nan ban taɓa shi ba. So a can gefe nan za ku ga inda za a yi ticking ɗin nan, so zan taɓa shi. Gashi nan na yi ticking a gurin, gashi nan na taɓa register. So in ka taɓa register zai kawo ka wajen "I am not robot" ɗin nan, kawai sai ka saita shi kamar haka. Bayan ka gama saitawa kawai sai ka sake shi. So kun ga yanzu rijistar mu ta yi successful, sun tura mana code a cikin email. Sai mu koma cikin email mu ɗauko code, sai mu sa shi a gurin man, sai mu yi binding. So bayan ka sa email, sai kuma ka zo ka yi creating na password na funding. Gashi nan shi ma na yi creating successful. So sai wajen KYC. So yanzu ba yanzu za mu yi KYC ɗin account ɗin nan ba. So yanzu bari mu taɓa sama inda aka rubuta login, mu koma mu je mu yi login, sai ku ga wannan dala 7 da suke bayarwa. Gashi nan na taɓa wajen login, ya dawo da mu inda za mu sa username ɗinmu da password, wato email ɗinmu da password da muka yi creating. Yanzu gashi nan na sa, ya buɗe. So yanzu in na shiga asset, za ku ga asset ɗina ya buɗe lafiya lau, tunda na riga na yi login. So gashi nan na taɓa asset. So kun ga wannan sabon account ɗin shi ma gashi nan sun ba da dala 7.7 na TON, wanda ko kai yanzu mai kallo idan ka shiga kai rijista za su baka. Kuma sabuwar exchanger ce, kun san kowace exchanger in ta shigo tana shigowa da irin waɗannan abubuwan. So kun ga Za mu je mu yi KYC. In muka je muka yi KYC, sai mu iya amfani da wannan kuɗin da suke bayarwa. So wajen KYC ɗin, in ka shigo za ka gan shi kamar haka. So a nan za ka zaɓi ƙasarka, a ƙasa kuma za ka zaɓi full name, za ka sa full name ɗinka, real name ɗinka na jikin ID ɗinka, sai kuma ka zo ka sa number ID ɗinka. In passport ne ka sa, in ma national ID ne sai ka sa. So kun ga abin da suka faɗa, ko national ID ko passport. So sai ka zo ka ɗau hoton gabansa da hoton bayansa da kuma hoton ka ka riƙe shi. Gashi ma anan sun nuna, kun ga hoton ID da kuma hoton bayansa da kuma hoton ka ka riƙe ID ɗin. Kawai sai ka taɓa apply for authenticator. So da ka zo ka cike wannan abubuwa kamar haka, shikenan, kawai sai ka tura, shikenan za su yi ma KYC. So in suka yi ma KYC, sai ka zo ka shiga. So kun ga gashi nan na shigo cikin spot. Shi ma wannan za ku ga a TON ne, gashi nan dala wannan 1.2 na TON shine dala 7 kenan da ɗigo ɗaya. So haka ake zuwa a yi registration da ita wannan sabuwar exchanger mai suna New X Coin. So wanda suke da ra'ayi za su iya zuwa faka-faka su sauri su rijista. Allah ya sa mu dace, amin amin.